Yanayi ne na murna ya cika zuciyar Matawallen Dur lokacin da ɗan majalisa mai wakiltar yankinsu Yakubu Dogara ya ƙaddamar da ɗaya daga cikin ayyukansa na mazaɓu na wata muhimmiyar hanya ta Zambul Bondot a shekarar 2015, sai dai kash, an gaza kammala wannan aiki tsawon shekaru. Shin me wannan binciken ƙwaƙƙwafi na WikkiTimes ya gano? Wane hali al'ummar yankin da za a yi wa aikin wannan hanya ke ciki bayan gaza kammala shi? Shin ya batun jadawalin yadda gwamnati ta fitar da kuɗi daki-daki kan aikin wannan hanya? Shin me ɗan majalisar da ke wakiltar yankin ya shaida wa WikkiTimes? Ku biyo mu domin jin yadda wannan binciken ƙwaƙƙwafi ya gudana. Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa cikin shirin binciken ƙwaƙƙwafi na WikkiTimes. Shiri ne da nake fassara muku binciken ƙwaƙƙwaf da WikkiTimes ta gabatar zuwa harshen Hausa. Wannan binciken ƙwaƙƙwaf na WikkiTimes an wallafa shi a ranar 18 ga watan Nuwambar shekarar 2022. Ba al'ummar yankin Zumbul Bondon ne kaɗai suka shiga farin ciki da murna na aikin hanya da aka tasamma yi musu ba, su ma al'umma da ke rayuwa a yankunan Wandi, Baraza, Dur, Zambul, Dot da sauran ƙauyuka da dama a ƙaramar hukumar Das sun shiga cikin shauƙi da farin ciki bisa wannan gagarumin aiki da ɗan majalisarsu ya ɗauko. Shekaru 7 bayan ƙaddamar da aikin, a iya cewa bata sauya zani ba kan irin wahalar da jama'a ke sha bisa rashin kammala wannan muhimmiyar hanya. A cewar Matawalle, suna cikin yanayin ƙunci da damuwa bisa irin wahalar da suke sha a hanyar, kuma sun yanke tsammani daga kammala aikin hanyar. Matawalle ya faɗa wa WikkiTimes cewa aikin wannan hanya ya zama sai lokacin zaɓe idan ya taho za ka ga an fara ƙoƙarin dawowa ana yi. Matawalle ya ce aikin wannan hanya ya zama wani wuri da ake amfani da shi domin yaƙin neman zaɓe. An rawaito Yakubu Dogara na wani jawabi lokacin da ake tunkarar zaɓen 2019, inda ya ce Allah ya ci da su kan yadda ake aikin wata hanya ta Dul zuwa Burgu a wancan lokaci. Ya ce akwai wata hanya da ta tashi a bayan dutsen Das, akwai kuma wata da ta tashi daga Fanshin zuwa Mangu a yankin Gindiri, duka a jihar Filato. Dukkanin ayyukan ya tabbatar da cewa ana tsaka da yin su lokacin da yake jawabi. Amma ya ce kafin kammala su za a kashe zunzurutun kuɗi har naira biliyan 46. Ya baiwa al'umma tabbacin cewa idan har gwamnatin jiha ita za ta yi wannan aikin, watakila a share shekaru 60 ko sama da haka ba a kammala ba. Amma yanzu ta sanadiyar shi ɗan majalisa Dogara ana ƙoƙarin yin aikin. Yakubu Dogara ya ci gaba da cewa bayan zaɓar shi a matsayin ɗan majalisar tarayya ya samu nasarar zama kakakin majalisar tarayya. Don haka ya faɗa wa kanshi cewa ya zama wajibi ya cika alƙawari da ya yi wa basaraken yankin Dur da ya rasu, inda ya ce ya alƙawarta za a samar da hanya da kuma hanyar sadarwa ta wayar salula. To amma shekaru da dama sun shuɗe, an kuma zuba maƙudan kuɗaɗe, sai dai har kawo lokacin tattara wannan binciken ƙwaƙwaf ba a kammala aikin muhimmiyar hanyar ba. Shin waɗanne ayyuka aka yi watsi da su a wannan yanki? An fara aikin Tudun Wus zuwa Dot na tsawon kilomita 48 a ƙaramar hukumar Das a jihar Bauchi da zumar za a kammala a shekaru 2 tun shekarar 2017. Sai dai al'ummar yankin na ji a jikinsu saboda rashin kammala wannan muhimmiyar hanya. An shirya aikin hanyar zai shafi al'ummomin yankuna takwas tun daga Tudun Wus Junction, Das zuwa Wandi, Baraza, Dur, Zabul, Polchi, Dot zuwa Kwanar, duk a ƙaramar hukumar Das. WikkiTimes ta gano shekaru 6 bayan bada aikin, amma yankin hanyar cike yake da ramuka sakamakon zaizayar ƙasa. Daga Tudun Wus, aikin da aka fara ya kai Wandi, inda ya tsaya a Gabkar, wani ƙauye kafin ka isa Baraza, kuma tsayin wurin kilomita 6 ne daga inda aka fara, kuma 'yan mitoci kaɗan ya rage ka isa wata gada. Tun daga yankin Gabkar har zuwa yankuna shida da suka rage, aikin hanyar na ci gaba da kasancewa wani babban abin takaici bisa yadda hanyar ta zama tamkar tarkon mutuwa ga masu binta. An kuma ɗora aikin hanyar daga yankin Polchi Junction zuwa ƙauyen Gauri, kilomita kusan 7 kenan, amma ragowar sassan hanyar na ci gaba da zama abin tsoro ga al'ummar yankin saboda rashin kyawun hanya, duk kuwa da kasancewar al'ummar yankin manoma ne.
Al'ummomi da dama a yankunan da hanyar ta tashi daga garin Dass zuwa Wandi zuwa Baraza zuwa Dur zuwa Zumbul zuwa Falci zuwa Dot zuwa Kwanar sun bayyana wa WikkiTimes irin tarin takaici da suke ciki saboda rashin kammala aikin. Wani mazaunin yankin Zumbul mai suna Sa'idu Umar ya ce babban tashin hankalinsu a wannan hanya shine idan lokacin damuna ya zo. Shi kuwa Umar Alhaji da ke a yankin Falci ya ce suna tafka asara sosai saboda matsalar wannan hanya, kuma suna ganin ta kansu a duk lokacin da suka tasamma fitar da amfanin gona. Al'ummomin yankin sun ce sun ji daɗi sosai bayan da Yakubu Dogara ya faɗa musu cewar bayan an sake zaɓar shi zai mayar da hankali kan hanyar. Sai dai abin takaici, a cewar al'ummar yankin, ba a kammala aikin hanyar ba. Malam Abubakar, wanda shine Matawallen Dur, ya ce ya zama al'ada duk lokacin da zaɓe ya zo da wannan hanya ake musu yaƙin neman zaɓe. Shi ma dagacin Zumbul, Alhaji Ya'u Umar, ya ce al'ummar yankinsa yanzu sun fitar da rai da cewa za a ƙarasa aikin wannan hanya. Shin ya batun jadawalin yadda gwamnati ta fitar da kuɗaɗe daki-daki domin aikin wannan hanya? A ranar 28 ga watan Afrilu na 2020 an fitar da kuɗi sau huɗu na naira sama da miliyan 174 ga kamfanin da zai yi aiki. Idan aka haɗe jimillar kuɗaɗen sun tasamma miliyan 696. A ranar 9 ga watan Oktoba na 2018 an biya sama da naira miliyan 207 sau biyu ga kamfani domin aiki guda. A ranar 31 ga watan Mayu kamfanin Datum Construction sun karɓi sama da naira miliyan 271, yayin da aka sake baiwa kamfanin sama da naira miliyan 180 a ranar 18 ga watan Oktoba na 2019. Wasu daga cikin kuɗin da aka baiwa kamfanin Datum Construction da WikkiTimes ta bibiya ya nuna cewa kamfanin ya karɓi kuɗi da suka tasamma miliyan 2,751,531,298 domin aikin hanya na tsawon kilomita 40. Da aka tuntuɓi ma'aikatar ayyuka don jin ƙarin bayani kan dalilan da ya sanya aikin baya sauri a jihar Bauchi da kuma bata hujjoji na yadda aka saki kuɗaɗe domin aikin, sai jami'in hukumar a Bauchi ya ce ba shi ne ya ba da waɗannan bayanai da WikkiTimes ta gani ba. Maimakon haka sai wani Mahmud Kawu ya aikewa da wakilin WikkiTimes rubutu da ke nuna cewar ya je ya nemi ƙarin bayani a ofishin ministan ayyuka da gidaje, inda kuma ya ce shi ne wanda ya dace ya yi ƙarin bayani a wasiƙar da WikkiTimes ta aike domin neman bahasi kan yadda aikin ya gudana. WikkiTimes ta aike da wannan wasiƙa kamar yadda jami'in hukumar ayyuka da gidaje ya umarta zuwa ofishin ministan ayyuka da gidaje. To amma watanni da aike wannan wasiƙa hukumar bata ce komai ba kan batun. Duk ƙoƙarin WikkiTimes da saƙonni na karta kwana da WikkiTimes ta aike wa Honorable Yakubu Dogara ba a samu ji daga gare shi ba zuwa lokacin wallafa wannan rahoto. To amma ga waɗanda ke rayuwa a waɗannan yankuna, ko an samu kammala aikin hanyar kawo yanzu? Sai ku bayyana mana halin da ake ciki a comment section. Idan kuma kuna da wani ƙarin bayani ko wani batu da kuke son WikkiTimes ya binciken ƙwaƙƙwafi a kai, za ku iya bayyana mana a comment section ko ku aike mana da email a bincike@wikitimes. Sai mun haɗu a wani shiri na gaba.